Wani ko da mai shi bai cancanci wannan matsayi ba, kai shi kan wannan matsayi bai rage ka, bai rage ka, sai dai kai daraja. Amma in an ɗauko magana kana ɓacin wannan bawan Allah, kana gaya ma Shehu mutumin banza ne, mai girman kai ne, mai son kaza ne, mai son kaza ne. Almajirai, ku yi hankali. In kana yin haka da Shehu Tijjani kake yi, in kana yin haka da Annabi Muhammadu kake yi, in kana yin haka kana saba ma Rabbul Izzati. In Allah zai ka da kai ƙasa, ka ba kanka tausayi. Allah ya kiyaye. Saboda haka Malam Salis, Allah ya ƙara maka karatunka albarka. Na ji daɗi ƙwarai. Kuma akwai ka ce wai Malam Sanusi Tanko ya kai shi kawai ko a Alhaji Ofa da Shehu Abdulwadud da sun ka shirya mota, su ne farkon waɗanda suka fidda mota. Muna bin by road za mu Kaulaha, aka ɗauko shi aka sa cikin motar mu, motar mu ɗaya har cikin Madinatu Kaula. Kuma ina jin ma kamar shawarar Alhaji Ofa da Shehu Abdulwadud ni sun ka ce, wane je ka duba inda ya kamata a kai bawan Allah da yaron gai karatu. Muka dace a kai shi gidan Shehu Mage. Don shi dalili kenan Malam Sanusi Tanko malamin shi ne, wurin shi ya karatu, wurin shi ya san Shehu, amma silsilar tafiyar su Kaulaha shi kenan. Allah saka ma kowa da alheri. Wallahi mun ji daɗi ƙwarai, zama yayi kyau. Allah ya gyara imanin mu, Allah ya gyara zuciyar mu, Allah ya sa mu yi gaskiya, Allah ya sa mu so gaskiya, Allah ya sa mu zauna kan gaskiya, Allah ya sa mu yi aiki da gaskiya, alfarman annan Muhammad. Kuma Shehu ya ce wai mutum uku in da cikin almajiran shi ne, mutane uku, wai in ya gansu ya fi da su, in ya gansu cikin jama'a shi ya fi da su. To Allah sa mu duka ba mu ciki. Na farko, wanda ke cikinku amma munafiki ne, yana cikinku kamar masoyinku amma munafiki ne. Shehu ya ce munafiki bai sa cikin da'irar shi wurin faida, in ya gan shi ya kore shi. Allah kiyaye mu. Na biyu, makwaɗaici, mutumin da kwaɗai ya ma yawa ya sa bai faɗin gaskiya. Allah kiyaye mu. To na ƙarshe shi ke da wuya, shine matsoraci. In kana da tsoro ba ka zama namiji, ka zamanto kai zarimi ne, ba ka tsoron kowa, kar kai shakkar kowa, wani bai iya maka komai. In Allah bai ce komai ya same ka ba, komai bai samu ka sam. In Allah ya ce ya same ka, ba yadda za a yi. Annabi ya ce Allah ya gaya mishi cewa da za ka roƙe shi bisa kan wani abu, in dai Allah bai kaddara abin nan ka samu bai yiwuwa. To haka idza sta'anta fasta'in billah, wa alam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, wa alamu anna al-qawma law ijtama'u ala an yadurruka lan yadurruka bi shay'in illa ma katabahu Allah lak. Annabi ce rufi'at al-aqlamu wa jaffat as-suhuf. Saboda haka muridai, mu tsaya kan gaskiya, mu yi aiki da gaskiya. Allah saka da alheri. Kana magana yayan mu Alhaji Wafa, cikin makarimul akhlaq ɗinsa, ba ka gani shi in kwano ɗaya ya haɗa shi da Shehu Abdul za su ci abinci. Kai mamaki. Na gani shi ke yanka ma Shehu Abdul nama, yana ajiye mishi gaban shi saboda darajar falalar da Allah ya baka ne gana shi. Wannan abu ya shere ni matuƙa. Allah saka mishi. Mu duka Allah ya ba mu haka.
Ka gaya mishi na girme shi.
Alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In gaya ma
Imam Wafa na girme shi.
To na ji. Sai ai ya ji ka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، بجاه سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الصلاة على النبي.
Allah kiyaye ka, Shehu Kile.